والصلاة والسلام على أفضل خلق الله على الإطلاق، محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara saduwanmu a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma da ke Pompomari Bypass a nan Maiduguri, jihar Borno a Najeriya, domin ci gaba da karatunmu na Al'arba'unan Nawawiya na mawallafinsa a Sheikh Al'allama Al-Hafiz Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah. A satin da ya wuce mun tsaya a ƙarshen hadisi na biyu, hadisu Jibril alaihi salam. A wannan satin, insha Allah, a darasinmu na yau, a halakanmu, a jalsanmu na yau, za mu fara daga farkon hadisin, hadisi na uku cikin wannan littafi mai albarka, hadisin da ke cewa: an Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Daga Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman, shine Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yadda. Qala, ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan biyar: shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan, kuma lalle Muhammadu, rasulullahi, manzon Allah ne, wa iqamis salati, da kuma tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da kuma ba da zakka, wa hajjil baiti, da kuma ziyartan wannan gida zuwa hajji, wa saumi Ramadana, da kuma azumtar Ramadan. Wannan hadisi ne mai girma matuƙa, kamar da Imamun Nawawi ya faɗa cikin sharhin da ya yi wa wannan littafin nasa. Ya ce wannan hadisi ne mai girma, hadisin da aka karɓo daga Abi Abdurrahman. Abu Abdurrahman shine kuniyar Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Umar dan Sayyidina Umar ibn al-Khattab ne, al-Adawi al-Qurashi, shi ba Quraishe ne. Hakanan kuniyarsa shine Abu Abdurrahman. Idan ka ji ana cewa Ummu Fulan, Ummu Abdullahi, Ummu Kulthum, Ummu Habiba, Ummu Salama, wannan kuniya kenan. In ka ji ana cewa Abu Yasir, Abu Ibrahim, Abu Abdullahi, Abu Abu, wannan shine kuniya. Sunansa Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abdullahi ɗan Umar yana daga cikin ƙananan sahabbai, kuma yana daga cikin sahabbai masu ilimi, malamai matuƙa cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma bai halarci yaƙin Badar ba, hakanan bai halarci yaƙin Uhudu ba, saboda wato ƙanƙantan shekarunsa a wannan lokacin. A lokacin bai kai munzalin da zai iya zuwa yaƙi ba, shi yasa bai halarci Badar da kuma Uhud ba. Amma lokacin Ghazwatul Khandaq ko kuma Ghazwatul Ahzab, alaihi salatu wassalam ya ba da izini ya halarci yaƙin lokacin yana shekara 25. Ya kuma halarci Bai'atul Ridwan, wanda bai'a ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yadda da dukkan wanda suka halarci wannan bai'a. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. To sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya halarci bai'an nan, Bai'atul Ridwan. Ya halarci Bai'atul Ridwan. Ya kasance mutum ne, sahabi ne wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi ilimin fahimtar addini. Kuma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya kasance yana kama da babansa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Duk cikin yaran Sayyidina Umar ba wanda yake kama da shi kaman Abdullahi dan Umar. Abdullahi ya kasance yana mai kama da baban shi matuƙar kama. Sannan kuma yana daga cikin sahabbai mafi bin sunnan manzon Allah, mafi bin diddigin sunnan manzon Allah. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, saboda tsananin bin sunnan manzon Allah, idan da manzon Allah ya bi hanyar nan sai ya ɗan tsuguna ya zauna ya huta, ya tashi ya ƙarasa tafiyarsa, to Sayyidina Abdullahi Ibn Umar in ya zo shi ma haka yake a wannan hanyar ko da yaushe, saboda tsananin bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kuma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma yana daga cikin sahabbai da suka karɓo hadisai da yawa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya rawaito daga sahabbai, manya-manyan sahabbai. Ya rawaito daga Sayyidina Abubakar, hakanan ya rawaito daga yayarsa Hafsa, kuma ya rawaito daga Ummuna Aisha radiyallahu anha, ya rawaito daga Sa'ad, ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, ya rawaito daga Sayyidina Usman radiyallahu anhum ajma'in. Hakanan kuma ya rawaito daga sauran sahabbai da yawa wanda ba za mu iya ambata su yanzu ba. Kuma shi ma tabi'ai da yawa sun rawaito hadisi daga wajensa, shi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma yana daga cikin halayensa, wato yana takatsantsan wajen ba da fatawa. Idan ka zo ka tambaye shi, ka zo ka mai fatawa, to Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana mai takatsantsan, ko da ya san abin da ka tambaye shi baya ba da ansa a kasafai. Hakanan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya kasance lokacin da fitina ta ɓarke tsakanin sahabbai, shi bai shiga cikin wannan fitinan ba, shi ya zame ya zauna, bai shiga tsakanin abin da ya faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali ba, bai shiga tsakanin abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Ummuna Aisha ba. Shi ya zauna, bai wato goyi baya ko kuma bai shiga ya ba da gudunmawa na jiki cikin wannan ko kuma na abin nan cikin wannan fitina ba. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya rasu ne a Makka a lokacin shekarun shi 84, wasu suka ce a'a, 87 ne, radiyallahu anhu wa ardahu. An binne shi a makabartan Muhajirun da ke Makka. Ya rasu a shekarar hijira 73, wasu suka ce 74, radiyallahu anhu wa an sa'iri sahabati ajma'in. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji ma'aikin Allah yana mai cewa, A nan mun ce radiyallahu anhuma. Abinda ya sa muka ce radiyallahu anhuma, saboda sahabi idan baban shi musulmi ne, sahabi dan uwansa akan ce radiyallahu anhuma. Sai na Abdullahi Ibn Umar za a ce radiyallahu anhuma, sai na Abdullahi dan Zubair za a ce radiyallahu anhuma, sai na Abdullahi ibn Amr ibn al-As ana cewa radiyallahu anhuma, da sauran sahabbai wanda iyayensu ma musulmai ne. Ya ce, na ji ma'aikin Allah yana cewa buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan filoli guda biyar, ko kuma abin nan rukunai guda biyar. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah. Idan ka ce shahadatu Allah ilaha illallah, a nan shahadatu zai zama khabar ne limubtada'in mahdhufin, takdirinsa shine hiya shahadatu Allah ilaha illallah. Idan ka ce shahadati da kasra, to shahadati zai zama badal ne min qaulika khams, buniyal islamu ala khams da kace, to shahadati zai zama badal ne na khams, wannan kuma badalul ba'd ne min kull. Shahadatu Allah ilaha illallah shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ka furta da bakinka, ka ƙudure, ka yadda a zuciyarka, kuma gabanka su nuna haka ɗin, su nuna ka yadda da wannan. Duk yadda da za ka yi da baka ba zuciya ba zai yiwu ba, saboda Allah ya ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Al'arabu suka ce mun yi imani da baki, sai Allah ya ce a'a, sai dai ku ce kun miƙa wuya, saboda walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai shiga zuciya ba. Ashe idan ka furta da baki ba na zuci, imani bai cika ba. Kuma idan ka yadda da zuci a zuciyarka baka furta ba, imani bai cika ba. Kaman mutanen Fir'auna, wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da Annabi Musa, sun yi jayayya da gaskiya, amma sun yi yaƙini a zuciyarsu cewa gaskiya ne Annabi Musa ya zo da shi. Ashe idan ka yadda da zuciya ba na baka ba zai yiwu ba, idan ka furta da baka ba na zuciya ba zai yiwu ba, kuma idan ka yadda da duka biyu baka aikatawa shi ma ba zai yiwu ba. Saboda munafukai ai suna yin sallah, suna shiga cikin musulmai, duk wasu abubuwa, wani abubuwa da na ibada da musulmai suke yi, muminai suke yi, munafukai ma suna yi, amma munafukai ba musulmai ba ne. Me yasa? Saboda Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Saboda haka dole sai ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku kafin shahadarka ta tabbata. Sai ya ce wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka yadda cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Za ka bi dukkan abin da manzan Allah ya faɗa, za ka gaskata dukkan labari da ya bayar, dukkan bayanai da ya bayar, dukkan hani da manzan Allah ya hana za ka hannu, dukkan umarni na ya bayar za ka yi shi iya gwargwado, dukkan wani abin da manzan Allah bai ba da umarni a kai ba, bai ce a yi ba, za ka tsaya, ba za ka wuce inda manzan Allah wato bai wuce ba, za ka tsaya a inda ya tsaya. Wa iqamis sala, sannan ka tsaye da sallah. Sallah aiki ne na gaba, za ka tsaye da shi akan lokacinsa, za ka yi shi a cikin jam'i, za ka cika rukunansa, za ka yi shi a nutse kamar yadda alaihi salatu wassalam ya koyar. Saboda sallah idan ka jinkirta shi daga lokacin shi, to wannan zunubi ne babba, saboda subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna, wa'anda suke jinkirta sallah su bar lokacin sallah ya fice. Wannan shine fassaran alladhina hum an salatihim sahuna, bisa fassaran malamai na tafsiri jumhurinsu. Za ka sai da sallah a kan lokacinsa, shine wa iqamis sala, kuma za ka yi shi a cikin jam'i. Wa ita'iz zaka, kuma za ka ba da zakka idan dukiyanka ya kai nisabi, ya kai hauli. Idan kuma kayan gona ne, lokacin da ka girbe za ka ba da zakkansa, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Idan ka shayar ne da kanka, to za ka ba da rubi'in ushir. Idan kuma ruwan sama ne, a nisful ushir. Idan kuma ruwan sama ne ya shayar, za ka ba da ushir, ma'ana 1 bisa 10. Idan kuma kai ka shayar, za ka bayar 1 bisa 20. Idan dukiya ne, misali kuɗi, in ya kai nisabi za ka cire 1 cikin 40. In kana da miliyan 40, za ka cire miliyan 1. Idan kana da miliyan 1, 25,000, idan miliyan 1 ya kai nisabi na cire zakka. Wa hajjul bait, kuma za ka je ka aikata aikin hajji idan kana da ikon yin haka. Za ka je ka yi aikin hajji. Zakka ibada ce ta dukiya, ba ibada ce ta gaba ba, ba ibada ta jiki ba ce. Hajji shi ibada ne na jiki kuma ibada ne na dukiya. Saboda idan ba dukiya, misali idan kai baka garin Makka, hajji zai zama maka ibada ne na jiki kuma ibada na dukiya. Amma in kana garin Makka, ta yadda ba sai ka ɓadda dukiya na guzuri ko kuma na wato abin da zai kai ka inda za ka je kai aikin hajji ba, to wannan ba za a ce hajji ibada ce ta wato dukiya ba, sai dai a ce ibada ce ta aikatau. Hakanan kuma wa saumi Ramadan, da kuma azumtan watan Ramadan. Ramadana ita kuma ibada ce ta jiki, amma tana da wani nau'i daban, ba kamar sallah ba ce, amma kuma ita ma aiki ne. Me yasa? Saboda shi azumi barin abu ne, barin sha'awa, sha'awa na ci da sha da kuma kusantan iyali, daga fudowan alfijir zuwa kuma faɗuwar rana, da niyyan yi wa Allah ibada da wannan azumin. Azumi farilla ce kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Farkon azumi da aka farlanta shine azumin Ashura, kamar da malamai suka faɗa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Alaihi salatu wassalam ya kasance tun yana Makka yana azumtan ranar Ashura tun a jahiliya, tun kafin annabta ta zo masa, manzon Allah yana azumtan Ashura. Da annabta ya zo wa manzon Allah, yana azumtan Ashura. Da ya zo Madina ya ga Yahudawa suna yi, sai ya ce, me yasa kuke azumtan wannan rana? Sai suka ce masa, abin da yasa muke azumtan wannan ranan, saboda wannan rana ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da Annabi Musa da Banu Isra'ila daga sharrin Fir'aun, daga kaidin Fir'aun. Shi yasa idan shekara ta zagayo muke azumtarsa, saboda mu nuna wa Allah godiyanmu saboda ya kuɓutar da mu. Sai manzon Allah ya ce, ai mu mun fi kusa da Annabi Musa fiye da ku. Sai ya ce wa sahabbai su azumta. Da Ramadana Allah ya farlanta shi, sai Ashura ya zama wato mustahab ko kuma ya zama sunna, ya zama sunna, Ramadan ya zama farilla. Kuma shi Ramadan ma farkon lokacin da aka farlanta shi, subhanahu wa ta'ala, yadda hukuncin yake, yadda Allah ya hukunta a lokacin shine, idan kana da kuɗi baka son kai azumin, zaka cire wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda za su iya cire fidiya sai su dinga cire mudu a kowace rana idan suna da shi, ba sai sun yi azumin ba.
Sai Allah ya zo ya shafe wannan hukuncin, ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci Ramadana to ya azumce shi. Sai ya zama Ramadan wajibi ne akan wanda yake da shi da wanda ba shi da shi, ana azumtar Ramadan. Haka nan ana azumtarsa, ana azumtarsa. A farkon lamari idan rana ta faɗi baka samu ka ci wani abu ba, baka yi buɗe baki ba ka kwanta, to idan koda ka farka ba za ka sake cin wani abu ba sai gobe kuma. Sai sahabbai wannan abun ya zo ya zama musu yana da nauyi sosai. Sai Allah ya saukar da wato sassauci, uhilla lakum laylata siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna. Subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ya halatta muku daren Ramadana, za ku iya zuwa wa iyalinku, ku yi mu'amalan aure tare da iyalanku, saboda a farkon lamari wannan ma an hana. Hakanan kuma abinci ma ba za ka ci ba, idan baka ci ba har ka kwanta bacci ko ka farka, ba kusantan iyali, ba cin abinci sai gobe kuma. Sai Allah ya zo ya shafe wannan hukuncin, ko da ka yi bacci ka tashi za ka ci abinci, za ka sha ruwa, za ka yi mu'amalan aure da iyalinka har yaushe? Hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajr, har lokacin da alfijir na gaske da alfijir wanda ba na gaske ba zai bayyana gare ku. Idan alfijir ya abunan ya bayyana, idan ya bullo, to a wannan lokacin ba ci ba sha ba a kusantan iyali. Me yasa? Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya zo, yini ya bada baya, to a wannan lokacin mai azumi ya yi buɗe baki. Hakanan idan alfijir ya keto, a wannan lokacin azumi zai fara har zuwa wato faɗuwar rana. Wannan shine hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. A nan idan muka duba arkanul Islam guda biyar ɗin nan, na farko ibada ne na baɗini, shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, ibada ne na baɗini, za ka yadda da zuciyarka. Sai ka zo ka yi aiki da gabanka, ka yi sallah, sai ka zo ka ba da zakka, ka zo ka yi aiki da dukiya, sannan ka zo ka sake yin aiki da gabbai. Amma aiki da gabbai da za ka yi na azumi, wannan shi ma aiki ne na baɗini, saboda azumi yana tsarkakar da ruhin mutum. Me yasa Allah ya cakuɗa wayannan abubuwa? Saboda a nuna mana cewa musulunci ba abin da ya bari. Saboda wani in aka ce ka fidda dukiya ka ba mutum, zai iya fitar da koma nawa ne, amma in aka ce ka ci abinci, wani ba zai iya ba. Wani kuma in aka ce ka yi azumi, zai iya yin azumi koma nawa ne, amma ka cire kuɗi ka ba wani, ba zai iya ba. Shi yasa Allah ya cakuɗa duka, ka yi wannan, ka yi wancan, in kana son wannan, wannan baka so ka yi. Me yasa? Saboda shi ibada yana bukatan haƙuri. Shi yasa 'yan aljanna idan suka zo shiga aljanna, mala'iku za su ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi na yi wa Allah ibada. Kuma Allah sai ya gode musu. Allah zai ce inna hadha kana lakum jaza'an, wannan aljanna sakamako ne gare ku, wa kana sa'yukum mashkura, kuma aikin da kuka yi abin godiya ne, abin godewa ne. Saboda haka shi yasa subhanahu wa ta'ala ya cakuɗa gaba ɗaya, ga ibada na gaɓai, ga ibada na ruhi, ga ibada na zuciya, ga ibada na dukiya, duka suna cikin wato arkanul Islam al-khams. Hadisinmu na gaba, an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu.
Qala, yace, حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zanta mana, wa huwa sadiqu, kuma shine mai gaskiya, almasduqu, kuma wanda za a gaskata shi, abin gaskatawa cikin dukkan abubuwa da ya faɗi. Yace inna ahadakum, lalle ɗayanku, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, za a haɗa halittansa cikin cikin mahaifiyarsa cikin kwana 40, nutfatan, a zaman nutfa. Halittan ɗayanku zai haɗu ne cikin cikin mahaifiyarsa 40 yauman, kwana 40 a zaman nutfa. Thumma yakunu, sai ya zama alaƙatan, ya zama gudan jini, mithlu zalika, kaman wancan kwana 40. Thumma yakunu, bayan wannan sai ya kasance mudgha, ya zama gudan tsoka, mithlu zalika, kaman wancan shi ma kwana 40. Thumma, bayan kwana 40 guda uku nan, yursalu ilaihi malak, sai a aiko mishi mala'ika, fayanfukhu fihi ruh, sai mala'ikan nan ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, kuma a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Shi mala'ikan nan za a umarce shi ya rubuta kalmomi guda huɗu, abubuwa guda huɗu: bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da kuma ajalinsa, wa amalihi, da kuma ayyukansa, wa shaqiyyun, ko da kuma shaqiyyi, aw sa'idun, ko kuma sa'idi. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, na rantse da Allahn da ba wani abin da ya cancanta a bauta masa sai shi, inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu, wallahi zai aikata, bi amali ahli aljanna, ayyukan 'yan aljanna, zai aikata ayyukan 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai idan ya kasance tsakaninsa da aljanna ba komai sai dai daidai da zira'i guda. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya gabace shi, kaddara ta gabace shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya aikata ayyukan 'yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shiga wuta. Wa inna ahadakum, kuma ɗayanku, la ya'malu, wallahi zai aikata, bi amali ahli nari, aikin 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance babu wani abu tsakanin shi da wuta, sun zama kusa-kusa da wuta kaman zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya gabace shi, kaddara ta gabace shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljannati, sai ya aikata ayyukan 'yan aljanna, fa yadkhulaha, sai kuma ya shige ta ita aljannan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ne mai girma saboda yana mana bayani akan abubuwa da suka shafi gaibi da kuma abubuwa da suka shafi kaddara. Sai na Abdullahi Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud, kuniyarsa Abu Abdurrahman, shine Abdullahi ɗan Mas'ud ɗan Ghafil ɗan Habib ɗan Makhzum. Shi yana daga cikin ƙabilan Bani Makhzum. Sai na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhuma yana daga cikin farko-farkon sahabbai da suka riga shiga musulunci. Ya shiga musulunci a farko-farkon lamari, kafin ma manzo sallallahu alaihi wasallama ya shiga Darul Arkam ibnu Abi Arkam, Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya musulunta. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud yana faɗa kamar yadda Bazzar da kuma Tabarani suka cire cikin littattafansu da waninsu. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, na kasance ni ne na shidan mutane guda shida na farko da suka musulunta. Babu wani musulmi a ban ƙasa lokacin nan sai mu guda shidan nan. Kuma Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya kasance yana daga cikin sahabbai masu ilimin gaske shi ma.
Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda yake so ya karanta Alkur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta irin ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud. Saboda Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya iya Alkur'ani, shi gwani ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke karantar da Alkur'ani. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu akan ce mishi Ibnu Ummi Abd, ɗan Ummi Abd. Ummi Abd mamarsa ce. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, na kasance yaro ina mai wato kiwon tumakai, sai alaihi salatu wassalam ya zo, shi da Sayyidina Abubakar suka ce, ya yaro, ya kai ɗa yaro, zo mana, kana da tinkiya da take da nono a cikin tumakanka da zaka shayar da mu? Sai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wa Sayyidina Rasulullahi da kuma Sayyidina Abubakar, ya ce, ai amana ce yake hannuna, amana ce yake hannuna, ba zan iya baku ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, shin kana da tinkiya wanda ba a masa barbara ba? Sai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, eh, ina da shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, nuna min wannan tinkiya da ba a mata barbara ba, balle ta haifu har ta samu nono. Sai ya nuna wa manzan Allah, sai manzan Allah ya zo ya shafa nononta. Yana shafa nononta, sai nonon nan ya cika da madara. Sai alaihi salatu wassalam da shi da Sayyidina Abubakar suka tatsa wannan nonon, suka tatsa suka sha. Sai shi Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ma sai ya sha. Bayan sun sha, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa nonon wannan tinkiyan, ki zama kamar yadda kike ba nono, sai ta zama kamar yadda take. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud wani lokaci yana hawa itace, shi mutum ne siriri, yana hawa itace, sai sahabbai suka gan shi. Da suka ga yadda ƙwaurinsa yake siriri ne, sai ya ba su mamaki, suka yi dariya. Da suka yi dariya, sai alaihi salatu wassalam ya ce, kuna yi wa ƙwaurin Abdullahi ɗan Mas'ud dariya? Ai ƙwaurin nan nashi idan aka auna shi ranar tashin kiyama ya fi dutsen Uhudu. Me yasa? Saboda imanin da yake zuciyarsa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu la ya'ti rajulu thaminu al-azimu yawm al-qiyama, as-saminu al-azimu yawm al-qiyama, wala yazinu inda Allah janaha ba'uda. Mutum mai girma, mai daraja, kuma ƙosashe, mai kiba zai zo ranar tashin kiyama, amma nauyinsa ba zai kai fiffigen sauro ba saboda rashin imani. Sai na Abdullahi ibn Mas'ud ya kasance ahada afqahi sahaba, kamar da muka faɗa, yana daga cikin sahabbai masu ilimi, masu fiqhu sosai, wa a'lamuhum bil Qur'an, kuma shi yana daga cikin sahabbai da suka san Alqur'ani matuƙar sani. Faqad takallama sahabatu al-ajilla wa man jaa ba'dahum fadhakaru sa'ata ilmihi. Sahabbai manya-manya da tabi'ai da suka zo bayan sahabbai sun yi magana akan yalwan ilimi da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake da shi. An Zaid ibn Wahab anna Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, aqbala dhata yawmin wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu jalisun. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya zo ya gabato wata rana Ga Sayyidina Umar yana zaune, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, "Barka da zuwa, jakan ilimi." Hakanan Sayyidina Ali da aka tambaye shi radiyallahu anhu ya ce, da aka tambaye shi ya ce, "Ga waye suke, wa kuke tambaya game da ni? Su waye kuke tambaya game da ni?" Sai suka ce, "Muna tambayanka ne game da Abdullahi dan Mas'ud." Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, "Kenan kuna tambaya na game da wanda ya fi mu sanin Alkur'ani da sunna cikin sahabbai kenan." Hakanan kuma Imamu Zahabi ya kawo cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ce, "Kada ku tambaye ni akan wani ilimi ko wani fatawa muddin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana raye, ku je ku tambaye shi." Haka Masruq ya ce, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, "Wallazi la ilaha ghairu," Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya rantse da Allah, ya ce, "Ma nazalat ayatun min kitabillahi," ba wata aya da ta sauko ko kuma aka saukar da ita ko ta sauka cikin littafin Allah, illa wa ana a'lamu aina nazalat, face ni Abdullahi dan Mas'ud na san a ina ta sauka, wa a'lamu fi ma nazalat, kuma na san akan me ta sauka. Sai ce, "Walau a'lamu anna ahadan a'lama bi kitabillahi minni," da na san wani da ya fi ni sanin Alkur'ani a ban ƙasa wanda zan iya hawa abin hawa in taka in same shi in riske shi, ya ce wallahi da na taka na je na samu na ƙara ilimi. Ashe Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ba ƙaramin sahabi ba ne. Kamar yadda na karanta ɗazu, alaihi salatu wassalam ya ce, "Man sarrahu an yaqra alqur'ana ratban kama unzila falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd." Duk wanda yake son ya karanta Alqur'ani kamar yadda ya sauka, to ya karanta irin ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud, shine Ibn Ummi Abd. Da manzon Allah ya faɗi wannan, thumma jalasa Abdullahi yad'u, sai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya zauna yana addu'a. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu la, manzon Allah sai ya kasance yana faɗa masa, "Sal tu'ta," ka tambaye Allah, ka roki Allah, Allah zai baka. Yana roƙa, yana roƙa, yana roƙa. Haka a cikin Siyaru Alamin Nubala daga Abil Ahwas ya ce, "Ataitu Aba Musa al-Ash'ari wa indahu Ibn Mas'ud." Nazo wa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, alhali yana zaune da Ibn Mas'ud. Wa hum yanzuruna ila al-mushaf, sun kasance suna karanta Alqur'ani. Thumma kharaja Ibn Mas'ud, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya dan fita. Faqala Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya ce, "Wallahi ma a'lamu annabi sallallahu alaihi wa sallama taraka ahadan a'lama bi kitabillahi min hadha alqa'imi." Sai ya ce, "Ban taɓa sanin cewa manzon Allah ya bar wani da ya fi sanin Alkur'ani kamar yadda wannan da ya tashi ya fita yanzu ya san Alkur'ani ba." Ya'ani bidhalika Abdullahi ibn Mas'ud, yana nufin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhuma. Falalan Abdullahi ibn Mas'ud suna da yawa, amma za mu takaita a nan, radiyallahu anhu wa ardahu. Ya ce, na ji manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, manzon Allah ya zanta mana, ya ce, "Wa huwa sadiqul masduq," manzon Allah shi mai gaskiya ne. "Wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bi," manzon Allah shine wanda ya zo da gaskiya kuma sahabbai sun gaskata shi, musamman Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. As-sadiqul masduq ana nufin al-musaddaqu fi ma jaa bihi min al-wahyi, manzon Allah shi abin gaskatawa ne game da dukkan abubuwan da ya zo da shi na wahayi. Kuma abin da ya sa Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo "wa huwa sadiqul masduqu", Saboda maganganun da zai biyo baya maganganu ne wanda na gaibi ne, wanda wato ba a san shi ba, kuma ba za a riske shi haka ba. Ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi, ɗayanku za a haɗa halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, za a haɗa halittarsa tsakanin ruwa na namiji da kuma ruwa na mace, kamar yadda subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mun halicci ɗan adam daga wato nutfa na namiji da na mace a cakuɗe, kamar da Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga wannan ruwa ba wanda yake mahinun wulakantacce? Faja'alnahu fi qararin makin, muka sanya wannan ruwa na maniyi na nutfa a cikin cikin mahaifa, fi qararin, wajen da yake tabbatacce, makinin, waje tabbatacce kuma wajen da aka wato tsare shi. Alaihi salatu wassalam ya bayyana mana cewa Allah yana haɗa halittar namiji da na mace, ƙwayoyin halittar na namiji da mace ne, sannan sai a fara halittar ɗan adam da shi. وقد جاء في صحيح مسلم ما من كل المني يكون الولد, ba dukkan maniyi ne zai zama ɗa ba. Shi yasa Allah ya ce yujma'u khalquhu fi batni ummihi, za a haɗa halittar ne, ba kowane maniyi ba ne zai zama ɗa. A akwai wanda za su mutu, akwai kuma wanda za su je su zama ɗa ɗin. Idan guda ɗaya ya yi fertilizing, to yaron zai zama ɗaya. Idan biyu ne suka yi fertilizing, sai su zama ‘yan biyu, uku ne, huɗu ne, haka dai zai kasance. Nutfatan zai zama nutfa, kamar da subhanahu wa ta'ala ya faɗa, walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Lalle tabbaci hakika mun halicci ɗan adam asalinsa daga turɓaya. Thumma ja'alnahu nutfatan, sai muka sanya shi ya zama nutfa. Asalinsa kakanmu Adam ƙasa ne, sai muka sanya shi ya zama nutfa fi qararin makin, a cikin cikin mahaifa. Thumma khalaqna nutfa, sannan sai muka halicci nutfa ya zama alaka, shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin 40 yawman nutfa, kwana 40 nutfa zai zauna a cikin cikin mahaifa. Thumma yakunu alaka, sai ya zama alaka. Idan aka ce alaka shine jini da yake ya daskare, shine alaka. Kamar da Allah ya ce thumma khalaqna nutfata alaka, sai muka halicci nutfa ya zama alaka, kwana zai yi kwana 40. Fa khalaqna al'alaqata mudghatan, sai muka halicci alaka ya zama, muka halicce shi ya zama mudgha, kamar yadda ya zo a cikin hadisin ya ce mithla zalik, zai zama kwana 40. Thumma yakunu mudghatan mithla zalik, sai ya zama mudgha har tsawon kwana 40. Abinda ake nufi da mudgha shine nama ala qadri ma yamdaghuhu al-akilu, kamar irin nama wanda yake so ya ci nama zai iya sanyawa a baki ya tauna. Mudgha abin da za a iya taunawa, kamar nama kwatankwacin tsokan nama da za a iya tona shi idan za a ci nama, shi ma zai zauna kwana 40. Idan ya zauna kwana 40, thumma yursalu ilaihi malak, sai a turo da mala'ika. A nan an ce nutfa kwana 40, alaka kwana 40, mudga kwana 40, 40 40 guda wato uku zai zama kwana 120. To ai subhanahu wata'ala a kudurarsa da iradarsa zai iya halittar mutum. Innama amruhu Idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Zai iya halittar mutum kamar kyaftawar ido, kawai mace ta ji tana da ciki, bayan an yi mu'amalan aure ta ji tana da ciki, kuma cikin nan a lokaci ɗaya zai iya zama mutum. Amma me yasa daga nutfa, alaka, mudga? Menene hikima? Hikiman shine, na farko, subhanahu wa ta'ala yana so ya koya mana bin abu a sannu, kamar da subhanahu wa ta'ala ya ce: alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Ya halicci sammai da ƙasai da kuma abin da ke cikin tsakaninsu cikin kwana 6. Allah ai zai iya halittan sammai da ƙasai da komai kyaftawar ido, amma ya halicce su cikin kwana 6 saboda ya nuna mana bi a sannu. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da Allah ya sa halitta zai zama mani, zai zama alaka, gudan jini, zai zo ya zama tsoka, sannan tsokan nan ya zama ƙashi, a hura masa rai. Kuma yana daga cikin hikimomin subhanahu wa ta'ala, kame da malamai suka fitar a cikin littafinsu, da Allah zai halicci ɗan adam wuf ɗaya a cikin mahaifa, wannan abin zai zama wato kunci ga ita mace da za ta yi ciki ɗin. Me yasa? Saboda wannan abin da za a sanya a cikin cikinta ya zama mutum kamar ita, cikin bai saba da wannan abin ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala zai bar abin a matsayinsa na maniyi har zuwa kwana 40. Sai ta fara jin wani abu ya fara canzawa, ciwon kai, jikin ya ɗan fara irin nauyi ko kuma zazzaɓi dai haka. Idan ta fara jin wannan, sai jikinta zai ɗan fara sabawa da abin, sannan sai ya zo ya zama alaka. Idan ya zama alaka, ya fi na farkon nauyi, jikin kuma zai fara canzawa fiye da na da. Me yasa? Saboda ta saba, li ta'tada biha muddatan, saboda ta ɗan tsaba da shi na wani lokaci. Idan ta saba, sai ya zo ya zama mudga. Idan ya zama mudga, ita ma zai zauna kwana 40, sai kuma ta sake sabawa da shi. Idan ta saba da shi gaba ɗaya, sai a busa rai, sai ya fara motsi. Wannan yana daga cikin hikimomin da Allah ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bi halittan ɗan adam daki-daki. Wa qad khalaqakum atwara, kamar yadda ya faɗa cikin Alkur'ani. Hakanan kuma daki-dakin nan da subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara halittan ɗan adam yana nuna mana kuduran Allah da ni'imarsa, saboda bayi su gode masa, su bautata mishi, su kadaita shi. Me yasa? Saboda subhanahu wa ta'ala da ya bar mutum a ruwan maniyin nan, ba zai iya zama komai ba. Kai, da a farko ma turɓaya, asalin mu turɓaya ma, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Da an bar mu a asalin mu na turɓaya ma, da ba za mu iya zama komai ba. Da an bar mu a alaka, ba za mu iya zama komai ba. Shi yasa zaka ga mace tana wani abu, sai kaga cikin ya zube, jini ya kwarara a jikinta. Hakanan kuma da an bar mu a mudga, ba za mu iya zama komai ba. Amma sai subhanahu wataala, Allahu alladhi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, daga mani. Sannan daga raunin nan sai subhanahu wataala ya bi daki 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 ya halicce ku kuka zama mutum, kamar da ya faɗa cikin Alkur'ani, thumma yukhrijukum tiflan, sai Allah ya fitar da ku cikin cikin mahaifiyanku kuna jariri. Sannan bayan jaririn nan zaka girma, zaka samu ƙarfi, shine summa ja'ala min ba'di dhafin quwwa. In sai ka samu ƙarfi, ka girma, ka kai munzali na ƙarfinka. Sannan a wannan lokacin summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afa, sai bayan wannan ƙarfin sai kuma ka zo ka zama mai rauni, ka tsufa.
Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ko kuma ba'da ilmin shay'a. Cikin ku akwai waɗanda za su kai wani munzali na shekaru wanda ba za su mance da duk abubuwan da suka sani. Ko da mutum ne ya shigo, wannan wane ne, sai ya tambaya, bai san shi ba, saboda shekarun sun ja, jikin ya yi rauni. Sannan kuma abu mafi girma cikin hikiman da Allah ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bi halittan ɗan adam daki-daki shine Allah yana so ya nuna mana akwai tashin ƙiyama. Kamar yadda baka nan ka zo ka zama mani, ka zo ka zama alaka, ka zo ka zama mudga, ka zo ka zama mutum aka haife ka, to haka za ka zo ka zama babu, za ka zo ka zama babu. A nan alaihi salatu wassalam ya ce, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, mithlu dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak. A riwayan Muslim kuma ya ce, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, thumma yakunu fi dhalika alaqa, thumma yakunu fi dhalika alaqa mithla dhalik, thumma yakunu fi dhalika mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin. A riwayar na Muslim yana nuna cewa kalimomi guda huɗu da za a rubuta na kaddara a kan mutum bayan an hura masa rai ne. Amma a lafazin Bukhari yana nuna cewa sai an rubuta wannan kalimomin nan. Me ya ce? Yace summa yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruh, sai an busa rai sannan za a rubuta kalimomi, wa yu'maru bi arba'i kalimat, sai a yi umarni mala'ika ya rubuta kalmomin nan guda huɗu. A riwayan Muslim sai an rubuta kalmomin nan kafin a busa rai. Kalmomin nan guda huɗu shine bi katbi rizqihi, za a rubuta ajalin arzikinsa. Arzikin mutum za a rubuta shi tun cikin cikin mahaifiyarsa. Amma duk da wannan mu muna wato muna saba wa kaddara, ko kuma in ce muna hanzari, kai ka ce ba za mu samu abin da Allah ya rubuta mana na arzikinmu ba. Alaihi salatu wassalam ya ce, inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, lalle mala'ika Jibril ya hura min a zuciyata, annahu lan tamuta nafsun, ba wani rai da za ta mutu, hatta tastawfiya ko kuma tastakmila rizqaha, sai fa ta cika arzikinta, sai ta samu dukkan arzikin da Allah ya kaddara mata. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku nemi halal, ku tsarkaka wato dukiyarku, ku tsarkaka abin da za ku nema. Wa ajalihi, da kuma ajalinsa, yaushe zai mutu, shekaru nawa zai yi, duk za a rubuta shi. Wa amalihi, me zai aikata a duniya, shin zai zama malami ne, zai zama ɗan kasuwa ne, zai zama attajiri ne, a'a zai zama ɗan siyasa ne, duk abin da za ka zama an rubuta shi. Wa shaqiyyun, zai zama ɗan wuta ne, aw sa'idun, ko kuma zai zama ɗan aljanna. Ina ganin lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah a karatunmu na gaba in mun zo za mu ƙarasa hadisin. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khaira.